Barakatuh. Kamar da ake da labari cewa gobe shine zaɓe na local government, ana tunatar da mutane wanda yake da ƙuri'a ya fita domin kada ƙuri'a shi, a maza da mata, wanda Allah ya jarabe mu da an sanya zaɓe a cikin lokacin Ramadana. Shugabanninmu na musulmai sun yi ta iya ƙoƙarinsu su ja hankalin gwamnati, hankalin shugaban ƙasa akan wannan tsare-tsare, wato da wannan hukumar zaɓe, shugaban hukumar zaɓe na yanzu yake gudanarwa, wanda mutum ne wanda ya fito fili ya nuna ƙiyayyarsa ga musulunci. To amma shugaban ƙasa ya sanya hannu akan dokan zaɓen, bai saurari abubuwan da ake koke-koke a kansu ba, wanda ya kamata a siya saurari halin da jama'a za su shiga ciki. Zaɓe yanzu a lokacin azumi mutane za su sha wahala, amma babu yadda za a yi, dole haka za mu je a je a yi wannan zaɓe ga duk wanda yake da ƙuri'a a gobe, a je a yi wannan zaɓe insha Allah. Muna fatan a yi lafiya, a ƙare lafiya. Babu tafsiri na mata a gobe saboda wannan zaɓe. Masu gabatar da tafsirin mata sun manta ba su gaya musu cewa wato babu tafsirin mata gobe ba saboda fita wajen zaɓe. Saboda haka idan mata suna ji, babu zuwa tafsirin mata gobe. Idan kuma mazajensu suna nan suna ji, wanda suka san matansu suna zuwa tafsiri, ba za su zo tafsiri gobe da safe ba sai zuwa jibi saboda zaɓe. Da muna fatan Allah ya zaɓa mana nagari, Allah kuma ya sa a yi lafiya, a ƙare lafiya. Muna kira ga shugaban ƙasa ya zamanto mutum ne mai sauraron koke-koken al'umma. Lokacin da muka yi ta kiraye-kirayen Muslim Muslim, to yanzu Muslim Muslim kuma sun yi kira akan cewa ga wani abu da zai cutar da su a zahiri, ga wani abun da zai wahal da musulmi, amma kuma ba a saurare su ba. To muna fatan wannan ba zai zama abu ne wanda ya kamata in kuna shugabantar mutane, ba don kun riga kun samu biyan buƙata sai ku zama kuma kun toshe kunnuwanku ba. Zaɓen ai zai sake zagayowa. Saboda haka mutanen da aka yi amfani da su a baya, to kuma su ɗin ne dai ake tunanin za a sake dawowa a gare su, a ci ana buƙatar gudunmawansu. To muna fatan Allah ya kawo mana mafita. Assalamu alaikum.